نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan safiya ta Lahadi, 9 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan 9 miladiya 2023 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki cikin tausayi da rahama da yalwar baiwarsa ya ƙaddara mana mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Alhaji Magaji Direba, Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa, a ƙarƙashin inuwar wannan cibiya mai albarka Muawiyah ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara musu ƙoƙari da himma, a nan unguwar Ƙwarbai cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Su'ul Khuluq, Mazahiruhu, Asbabuhu wa Ilajuhu. Mugun hali, alamominsa da dalilan da ke kawo shi da kuma hanyar magance su, wanda babban malami Muhammadu ibn Ibrahim Al-Hamad ya rubuta, Allah ya saka mishi da alkhairi. A yau za mu tashi daga alfaslu thani ko asbabu iktisabi husnil khuluq. Bayan mun ji falaloli da suke tattare a cikin ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u, yau kuma malam zai fara ba mu hanyoyi da za mu bi don samun waɗannan kyawawan halaye da ɗabi'u, domin mu rabauta da duk irin abin da muka ji ana rabauta da su a ƙarƙashin ɗabi'antuwa da kyawawan halaye, halayyantuwa da kyawawan ɗabi'u. Allah ya datar da mu. Malam ya ce, la raiba anna athqala ma ala tabi'ati al-bashariyya taghayyuru al-akhlaqi allati tubi'at 'alayha an-nafs. Babu shakka mafi nauyin abin da ke wahalar da ɗan adam babu kamar ɗabi'antuwa da wasu ɗabi'u sababbi waɗanda ba a saba da su ba. Yana cikin mafi nauyi akan mutum ya zam ya taso, tun da ya taso a wani hali yake, wasu ɗabi'u ne yake rayuwa a kansu, lokaci guda ya zo ya ce zai canza. Wannan yana da nauyi, yana da wahala. Illa anna zalika laysa muta'azziran wala mustahilan. Sai dai yin hakan ba fa gagara yake ba, ba wai abu ne wanda ba zai yiwu ba, zai yiwu in ka sa kanka. Allah ka taimake mu. Kama marra, kamar yadda bayani ya gabata haka a baya. Bal inna hunaka asbaban adida, akwai hanyoyi masu tarin yawa, wa wasa'ila mutanawwi'a, akwai dabaru mabambanta, yastati'u al-insanu min khilaliha an yaktasiba husnal khuluq. Ta hanyar waɗannan hanyoyi da bin waɗannan 'yan dabaru, ta nan mutum zai iya samun ya ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u, ya halayyantu da kyawawan halaye. Wa min zalika ma yali, daga cikin hanyoyi ɗin da wasa'il ɗin ga wasu daga ciki. Na farko shine salamatul aqida. Mutum ya zam aƙidarsa ta kuɓuta daga dukkan abin da zai gurɓata ta. Ya zam yana ɗauke da aƙida ingantacciya, aƙida ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai, aƙida ta magabata na ƙwarai. Malam ya ce fa sha'nul aqidati azim, al'amarin aƙida fa al'amari ne mai girma. Wa amruha jalal, al'amarin aƙida babban al'amari ne. Fasuluku fil ghalibi thamaratun lima yahmiluhu al-insanu min fikrin. Yanayin tsarin gudanar da rayuwa a galibin lokuta, mafi rinjayen lokaci, wannan yana samuwa ne a matsayin natija ko sakamako na irin abin da mutum yake ɗauke da shi na tunaninsa a cikin zuciya ko ƙwaƙwalwa. Wa ma ya'taqiduhu min mu'taqad, da kuma irin aƙidar da yake ƙudirce da ita a cikin zuciyarsa. Wa ma yadinu bihi min din, da irin abin da yake bautawa Allah Maɗaukakin sarki da shi a matsayin addini. Waɗannan abubuwa guda uku, ko shakka babu, su suke ɗora mutum akan yadda zai gudanar da rayuwarsa. Waɗannan abubuwa guda uku suna da matuƙar tasiri wurin bayyanar halaye da ɗabi'un mutum. Abu na farko, tunaninsa. Abu na biyu, ƙudurinsa a cikin zuci. Abu na uku, irin addinin da yake yi. Malam ya ce wal inhirafu fi suluki innama huwa natijun an khalalin fil mu'taqad. Kaga an karkace a babin aƙida, to wannan yana faruwa ne sakamakon ɓaraka ko matsala da ake samu a abin da aka ƙudurta a cikin zuci na aƙida. Thumma innal aqidata hiya al iman. Ita aƙida ita ce fa abin da mutum ya yarda da shi, ya gasgata, ya natsu, ya samu tabbaci a kansa, shine imaninsa. Wa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqa. Muminin da yafi dukkan muminai cikar imani shine muminin da yafi su kyawawan ɗabi'u da halaye. Fa idza sahhatil aqidatu hasunatil akhlaqu taba'an lidhalik. Idan har aqida ta inganta, to sai ɗabi'u su kyau, domin su ɗabi'u ‘yan rakiya ne da suke rako bayar aƙida da mutum yake ƙulle da ita a cikin zuciyarsa. Fal aqidatu sahihatu tahmilu sahibaha ala makarimil akhlaq. Aƙida ingantacciya tana taimakawa mai ita wurin ɗora shi akan ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u, halayyantuwa da halaye na gari, min sirkin, kamar faɗan gaskiya, wa karam, da kyauta, karamci, wa hilm, da juriya, wa shaja'a, da jarumta, wa nahwi zalika, da makamantansu. Kama annaha tarda'uhu wa tazummuhu an masawi'il akhlaqi, kamar yadda kuma aƙida ingantacciya takan tsawatar da mai ita, ta hana shi ɗabi'antuwa da mugayen halaye, miyagun ɗabi'u, min kadhib, kamar ƙarya, wa shuhin, da muguwar rowa, wa taishin, da kuma wuce gona da iri a rashin mafita saboda gaggawa, wa jahlin, da wauta ko jahilci, wa nahwiha, da makamantansu. Qala al-Ghazali rahimahullah, al-Imam al-Ghazali, Allah ya ji kanshi, yake cewa adabu zawahiri unwanu adabil bawatin. Irin ɗabi'un da mutum yake ɗabi'antuwa da su a zahirin gaɓuɓuwansa, a mu'amalarsa, ayyukansa da yake yi, abin da yake furtawa, yadda yake mu'amala, to wannan adireshi ne na irin abin da yake ƙullace da shi a ransa na aƙida da ya saka a cikin zuciyarsa. Wa harakatul jawarihi thamaratul khawatir, kuma irin kai komo da motsin da gaɓuɓuwan jiki suke yi, to fa ba sa yi face su ɗin nan natija ce ko sakamako ne na abin da yake faɗo wa mutum a cikin zuciyarsa, yake ɗarsanuwa a cikin ransa. Wal a'malu natijatul akhlaq, su kuma ayyuka da mutane suke yi, waɗannan suna faruwa ne a sakamakon irin halayen da suke halayyantuwa da su, ɗabi'un da suke ɗabi'antuwa da su. Wal adabu rashhul ma'arifi, su kuma ayyuka ko ladubba, yadda mutum yake gudanar da rayuwarsa, to wannan kamar yayyafi ne na irin abin da mutum ya sani. Abin da ka sani dace da abin da ka sani dace da yadda za a ga kayi aiki. Wanda ya san Allah sai ka ga yana kiyaye dokarsa. Wanda yake da karatu na addini sai ka ga tsarin gudanar da ibadarsa ta bambanta tsakaninsa da wanda baya karatu irin na addini. Shi yasa a har kullum sai ka ga tsarin ibada, idan muka ɗauka a matsayin misali, mu ɗauki sallah, in tsakaninku da Allah, yadda waɗanda suke da'awar cewa su ahlus sunna ne suke yin sallah da tsarin gudanar da rayuwa da ibada yadda suke, haka waɗanda suke cewa su ba ahlus sunna ba ne, haka suke? Akwai bambanci, akwai bambanci. Ba mu ce nan duka haka ake, nan kuma duka haka ake ba, amma idan za a dunkula nan a aje a wuri guda, nan a aje a wuri guda, a tambaye ka da ahlus sunna da waɗanda ba ahlus sunna ba. Na ce ahlus sunna dan a fahimta, misali in ce da 'yan izala da waɗanda ba 'yan izala ba, an gane jama'a? Shin tsarin yadda ake ibadar iri ɗaya ne? Iri ɗaya ne? Domin waɗannan su abin da suka tasa a gabansu shine karatu, an gane? Waɗannan su kuma abin da suka tasa a gabansu ita ce ibadar. Su ahlus sunna jigonsu na su ibada shine karatu. Suna yin karatu don su fahimci yadda ake ibadar, yadda ake bautar, yaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yi, yaya sahabbai suka yi, yaya tabi'ai da sauran magabata na ƙwarai suka yi, sai su ɗauko samfurin daga nan su zo su yi ƙoƙarin kamantawa. Haka ne jama'a? Ba magana ce ta tsarkake kai ba. Duk wanda zai yi insafi ya adalci ya san haka abin yake. Su kuma waɗanda suka ce su ba ‘yan izala ba ne, galibi ba a mayar da hankali wurin a karantar da al'umma aƙida madararta irin ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ibada madararta irin ta manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Bare kuma a zo babin mu'amala da suluki. Gayar abin da ake ƙoƙarin tarbiyyantar da mabiya a kai shine wanke ƙwaƙwalansu ta yadda za su ji sun natsu, sun gamsu duk abin da shehinsu ko jagorarsu ya faɗa musu to daidai ne. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Yasa a wurin mu'amala ya kamata a sami bambanci, ya kamata a sami bambanci. Na cewa ya kamata a samu bambanci ne saboda waɗannan karatu suke yi, waɗannan kuwa ba ruwansu da karatu. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ci gaba da cewa wa sara'irul qulubi hiya magharisul af'ali wa manabi'uha. Abin da ke ƙunshi a cikin zukatan mutane suka ɓoye na aƙidunsu a cikin rai, wannan shine irin abin da wannan shine dashe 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 wanda yake bayyana irin ayyukan da suke yi, kuma shine mare-mari na ruwa da ke shayar da wannan dashe ɗin har ya girma ya bunƙasa ya samar da irin abin da kowa yake so ya samu na sakamako. Wa anwaru sara'iri hiya allati tushriqu ala adh-dhawahiri Fatuzayyinuha, hasken da ke cikin zuciyar mutum ita ce take bayyana, sai ta haskaka dukkan gaɓuɓuwansa wurin aikinsa da gudanar da rayuwarsa. Fatuzayyinuha, sai su zam sun ƙawata su. Watujalliha, su zam sun kakkaɓe su, sun wanke su, sun goge su, sun gyara su, ya zam sun zam tsaftatattu, ba wani abu na datti ko dauɗa a kansu. Wato baddilu bil mahasini makarihaha wa masawi'a, sai kuma su canza wa mutum munanan ɗabi'u da miyagun halaye, su canza musu waɗannan da kyawawan ɗabi'u da kuma halaye na gari. Wa man lam yakhsha qalbuhu lam takhsha jawarihu, duk wanda zuciyarsa bata zam mai tsantseni da jin tsoro da ƙasƙantar da kai zuwa ga abin da take fuskanta ba, to gaɓuɓuwan ma ba za a same su a haka ba, gaɓuɓuwan ma ba za su yi haka ba. Wa man lam yakun sadruhu mishkatal anwari ilahiyyati lam yufid ala zahirihi jamalul adabi, lam yufid ala zahirihi jamalal adabi nabawiyya. Duk wanda zuciyarsa ko ƙirjinsa bai zam shine kwasfa na tara hasken Allah Maɗaukakin sarki da ya ji a Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to in ya tashi shayar da sauran gaɓuɓuwan jikinsa ga baki ɗaya, to baya iya shayar da su da waɗannan ladubba kyawawa irin na addinin Musulunci, na tsarin rayuwar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An gane jama'a? Wato in ka tara hasken wahayi a zuciyarka, shine a zuciyarka, to abin da ke zuci mun ji cewa shi yake fitowa ya bayyana a gaɓuɓuwa. Idan abin da mutum ya tara a cikin zuciyarsa ya zama haske ne na Allah, Alƙur'ani da sunna, to idan ya tashi yin aiki sai a ga ya ɗabi'antu ko ya ladabtu da ayyuka kyawawa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin faqidu shay ila yu'tihi. An gane jama'a? Shi wannan an cika zuciyarsa da haske na Alƙur'ani da sunna, wannan an cika zuciyarsa da tatsuniya da hargowa da hayaniya. Ka gaya min yadda za a yi dukansu aikinsu ya zama iri ɗaya. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, don kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Wannan ishara ce zuwa gare mu, mu ƙalubale ne gare mu, mu Ahlus sunna, ƙalubale ne babba a wurin mu. Mu abin da muka tasa a gaban mu shine Alƙur'ani da sunna. Mun ce ba mu da abin da ya wuce su. An gane? To idan ko har da gaske muke yi, ya kamata a wurin gudanar da rayuwarmu a ga bambanci tsakaninmu da wanda yake ganin shi yana da wani abin na daban. Ko? Idan lokacin hayaniya kar ne ake a matsayin ibada, kar a gan mu wurin wannan hayaniyar. Nan da kwana 2 ko 3 za a yi wata hayaniyar, ko? Haka ne? To fa haka ake cike rayuwar. A fito a jera mutane akan titi da sunar ibada, da sunar bauta, wai kuma alama ce cikin alamomi na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ni ban ga yadda za a yi ka nuna wa mutum soyayya ta hanyar saba ma umarninsa ba. Har in za ka nuna soyayya ga wanda kake so, to alamar soyayyarka ita ce a ga kana masa da'a da biyayya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce shartul mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyan. Fa idza da'aita lahu al-mahabbata ma khilafika ma yuhibbu fa anta dhu buhtani. Atuhibbu a'da al-habibi wa tad'i hubban lahu ma dhaka fil imkani. وكذا تعادي جاهدا أحبابه أين المحبة يا أخ الشيطان؟ ليس العبادة غير توحيد المحبة مع خضوع القلب والأركان. Sharaɗin soyayya ita ce kai muwafaka da wanda kai kace kana son sa A cikin abin da yake so da abin da baya so. Idan kai da awar ƙaunar wani, sannan kullum kana saba ma abin da shi yake so, to ƙarya kake, ba son sa kake ba. An gane jama'a? Yace sannan kuma zaka ƙaunaci wanda shi su suke, wanda kai kake so yake ƙi, sannan ka so wanda kai kace kana son sa yake ƙin su, sannan ka ce kana son shi kana ƙaunar shi, wannan ba mai yiwuwa ba ne. Ba mai yiwuwa ba ne kawai. Indai za ka yi wancan, to ina soyayyar take? Ina faɗan wannan domin masu da'awar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inda gaske suke yi, to da Allah ƙaunarsa ta takaitu ne a cikin girmama shi, mutunta shi, gaskata shi cikin abin da ya bayar na labari, karɓan dukkan abin da ya bayar na umurni ba tare da jayayya ba, ƙauracewa dukkan abin da ya yi na hani ba tare da jayayya ba, da kuma kar a yarda a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki sai da abin da shi ya kawo a matsayin shari'a. Wannan ita ce soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta gaskiya. Ku nan ma Allah ya taimake ku. Wallahi mutanen Ƙwarbai, Allah ya taimake ku. Yanzu ka shiga ƙaura ta ko ina kawai sauti kake ji. Wasu gidajen ma yanzu ba a iya bacci. Wasu gidajen ma ba a iya barci. Nan ko in ka ji sauti to na karantarwa ne. Can kuwa in ka ji sauti galibi a cikin dare to na zikiri ne, na irin wancan zikirin na ƙarya. Wai wai masoya manzan Allah, ka ji tsiya. To san manzan Allah an taɓa yin shi da ganga? An taɓa yin shi da hayaniya da hargowa? An taɓa yin shi ba natsuwa? Allah ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu. Allah ka sa su gane. Wallahi ba ma faɗan wannan wai don wani huce takaici. To me takaicin a ciki har da za a huce? Muna faɗa ne don nuna ɓacin rai ga irin halin da suka tsinci kansu tare da tausaya musu. Dan mutum zai yi ya gama ranar tashi alkiyama kuma ya zo wallahi bai da komai na lada. Irin abin da Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah shi kyauta. Ga alaran ga injiniya nan, jiya karatu muke yi na tafsir a masallacin Juma'a can ƙofar gayan. Kawai aka zo masu ganga suka zo kawai. Haka ne injiniya? Aka zo aka fara kiɗa. Za a tashi a hana su, nace ku ƙyale su. Kowa abin da ya iya ba shi yake yi ba. Mu ga wanda muka iya nan shi muke. Su kuma wanda suka iya a bar su su yi. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Malam yake cewa walam yakhsha wa man lam yakhsha qalbuhu lam takhsha jawarihu wa man lam yakun sadruhu mishkatal anwari ilahiyyati lam yufid ala zahirihi jamal al adab an nabawiyya. Haka ne idan ka koma Ihya'u Ulumuddin juz'i na 2 shafi na 357 zaka samu wannan bayani. Sai malam ya ci gaba da cewa fa idza kana al-amru kadhalik, idan haka al'amarin yake, fama ajdara al-muslim an yahrisa kull al-hirsi ala salamati aqidatihi wa safa'iha min kulli sha'ibatin tashubuha. Ce lallai irin muhimmancin da ke kunshe a cikin dacewar shi musulmi ya mayar da hankali, ya zage damtse, ya kwaɗaitu, ya riƙe wuta ƙarshen abin da zai iya na riƙe wuta wurin ya ga aƙidarsa ta inganta, ta tsabtata, ta tsarkaka, ta wanku tsaf daga dukkan wani abu mai gurɓatawa da zai gurɓata mishi ita. Idan dai aƙida ita ce asali, ita ce tushe da ke nuna irin ibada da mu'amala da suluki da ɗabi'u da halayen da mutum zai sifantu da su, ya kamata kenan mutum a karin farko ya fara gyara aƙidarsa. Ta zama aƙida ce tsaftatacciya, ta zama aƙida ce wankakkiya, bayan ya rairaye, ya tace, Ya fitar da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda sahabbai suka koya daga gare shi, tabi'ai suka koya daga gare su, ya tsamo irin wannan ɗin ya cika zuciyarsa da wannan. Kuma idan yayi wannan, to ya cika zuciyarsa da al'anwarul ilahiyya, haske na Allah, dan ba za ka ji tatsuniya ba a ciki, ba za ka ji shaci faɗi ba a ciki, ba za ka ji shirbici maci da hargido ba a ciki. Za ka ji gaskiyar magana ce, duk abin da aka faɗa kuma sai an baka dalili. Amma in mutum bai kula da wannan ba, to sai ya riƙa bauta, ya riƙa zuwa yana zama a gaban mutanen da idan suka zo ba abin da za su baka sai labari. Wani labarin ma ka ji kamar zai buga kai. A ce wai mala'ikar mutuwa ya Allah ya aike shi ya karɓi rai na wani bawa. Ya je ya karɓi ran shehin bawan, shi muridi ne wannan bawan da Allah ya karɓi rayuwarsa. Da ya je ya karɓa, ya juya zai tafi, wai sai suka yi kacibis da shehin. Sai ce me kai? Ya ce na karɓi ran wane ne. Saboda me? Ya ce Allah ne ya aiko ni. Ce to na ji Allah ne ya aiko ka, ni ba ni da hakki a kan shi. Ni ba ni da hakki a kan shi. Ya ce to Allah ne dai ya sa ni. Ya ce kai, ba tare da wani ɓata lokaci ko dogon magana ba, mayar mai da ransa. Ce gaskiya Allah ya sa ni, ni kuma ba zan mayar mai da wannan ran nashi ba. Ka mayar na ce, ce ba zan mayar ba. Ka mayar, ba zan mayar ba. Kawai da ya kama buhun da ake zuba ran sai ya zazzage. Shi wannan shi. Eh, ya zazzage, wai rayukan da aka cire gaba ɗaya sai suka koma jikin masu su. Mutane an gama jana'iza, an yi komai da komai, wasu ma an je an binne su, sai aka ga sun dawo gida. Wai da mala'ikan mutuwa ya koma wurin Allah ya ce ina rayukan da aka karɓo yau? Sai ce to ai bawan kawa ne ya zo don na karɓi ran almajirinsa, ya ce in mayar naƙi, ya ƙwace duk ya zazzage. Ce kai mana asara, dan dai rai ƙwara ɗaya da baka mayar mishi an huta ba. Yanzu dan Allah hankali zai kama wannan? Ba abin dariya ba ne, abin takaici ne a ce ana faɗan wannan a cikin al'ummar musulmi kuma ana samun masu yarda da shi. To wanda ya yarda da wannan, ka gaya min menene ba za a sa shi ya yi ba da sunan addini? Irinsu ne idan mutum zai yi aure, bayan an ɗaura auren sai an kai amaryar gaban shehi ya sa mata albarka, ya cire gashin munkiri, kuma ya fito yana alfahari da haka. Irinsu ne za a riƙa jera 'yan mata a titi ana ku girgiza don manzon Allah, suna girgiza. Irin shi ne mutum zai yi ƙarya baya jin kunya, zai yi sata baya jin kunya, zai yi dukkan nau'i na aikin ha'inci baya jin kunya. Dukkan wata ɗabi'a mummuna mai wannan aƙidar in ta bayyana daga gare shi abin mamaki ne. To gyarar aƙida shine a matakin farko jama'a. Allah ka taimake mu. Malam ya ci gaba da cewa wa ma ahra bil muslihina an yuqaddimu amra al aqidati ala kulli shay. Gaskiya abin da yafi komai cancanta da dacewa ga dukkan masu ƙoƙarin gyara a cikin al'umma, malamai kenan, masu da'awa, to idan sun je da'awa su fara da gabatar da da'awa akan aƙida. An gane? Su gyara al'amarin aƙida ta inganta, su fara da aƙida akan komai, kar a fara da wani abu sai aƙida. Domin aƙida ta gyaru, to abin da ke cikin zuci shi yake bayyana a harshe, shi yake bayyana a gaɓuɓuwa. Idan aƙidar ta zam ingantacciya lafiyayya, shikenan. Dama shi mutum ba komai ba ne, zuciyar ce ko? Wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Kuma babu abin da ke gyara zuciya irin aƙida ingantacciya. Domin dukkan an ce aƙida, to matattarar aƙida fa zuci ne. Abin da ake gani yana bayyana a harshe.
Ko a gaɓuɓuwa na aiki ko mu'amala ko zance, wannan natija ce ta aƙidar da take ƙunshi a cikin zuciya. Domin asali yana cikin zuci ne. Innal kalama lafil fu'adi wa inna ma ju'ila lisanu 'ala al-fu'adi dalila. Asalin duk abin da mutum zai yi yana ran shi. Harshe ko gaɓuɓuwa an sa su ne don su nuna abin da ke cikin zuciyar mutum. Shi yasa idan aƙidar ta yi kyau, sai kaga aiki ya gyaru, sai kaga mu'amala ta yi kyau, ta yi inganci. Idan kuma ba haka ba ne, to an samu matsala. Allah shi kyauta. Malam ya ci gaba da cewa, li'annan nasa idza sahhat aqaiduhum zakat nufusuhum. Don mutane idan aƙidunsu suka inganta, to sai su ɗin gaba ɗayansu su tsarkaka. Wastaqamat akhlaquhum taba'an lidhalik. Sai kuma ɗabi'unsu su saitu biye wa wancan ɗin, gyaruwar aƙida, gyaruwar zuciya, gyaruwar ka kai, to sai ɗabi'u su zam gyararru, sai halaye su zam ingantattu. Allah ka taimake mu. Abu na biyu, addu'a. Cikin abin da zai taimaka mana wurin samun kyawawan halaye da ɗabi'u akwai addu'a. Faddu'a babun azim, addu'a ƙofa ce mai girma. Fa idza futiha lil abdi tataba'at alaihi alkhairat. In aka buɗe wa bawa ƙofar addu'a, to kawai sai ya riƙa ganin alkhairai wasu bayan wasu suna biyo shi, in dai ya zan mai yawan kaskantar da kai yana roƙon Allah. Wan halat alaihi albarakat, sai albarkatu su riƙa zubo mishi da yawa, suna afko masa kawai ta ko'ina. Duk abin da ya taɓa yi albarka. Addu'a kenan. Allah Maɗaukakin sarki idan ka roƙe shi sai ya farin ciki da kai. Idan kuma kawar da kai barin roƙonsa, sai ya fushi da kai. Ka roƙe shi ya baka, kuma sai ma ya duba maka abin da ka roƙa me zai zama a gare ka. Zai zama maka alkhairi sai ya baka, ba zai zama maka alkhairi ba sai Allah ya musanya maka abin da yafi alkhairi, ko ma ya tattara addu'ar ya aje maka, ya ce wannan na aje mishi a reserve ɗin shi. Ranar tashin alkiyama sai ya zo ya iske wannan tarin ladan. Kai, duk mai addu'a dai baya taɓewa. Kuma an ce addu'a, kar ka ɗauka cewa addu'a irin na mutanen. An gane? Malam, ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake ranka, ka gabatar da wani abu na aikin alkhairi da Allah yake so tsakaninka da Allah. In ka zo yin addu'a ɗin, ka fara da yabon Allah, kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka gama wannan, kai addu'a ta alkhairi gare ka, ga iyayenka da ‘'yan uwa musulmi. An gane? Ya zan ba kai addu'a da wani abu na sabon Allah ba, kuma ba kai addu'a ka roƙi Allah wani abu na yanke zumunci ba. An gane jama'a? Kuma ba kai addu'a dan a biya ka ba. Dan wasu suna nan suna zaune sun kima rawani, an ɗauki carbi mai 10,000. An gane? Abin da suka tasa kenan, da shi suke ci, da shi suke sha, da shi suke rayuwa. Ba irin wannan ake magana ba malam. Ka zauna kai da Allah ka roƙe shi. Ba wani hijabi da zai hana ka in ka roƙi Allah, Allah ya saurare ka. Ta ma wanda ake zuwa wurin su ɗin, masu zuwan ƙila sun fi su daraja a wurin Allah. Mu mayar da hankali a wurin addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Alƙawari ne na Allah, ku kira ni, ku roƙe ni, zan ba ku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Atahza'u bid-du'a'i wa tazdarihi wa ma tadri bima sana'a ad-du'a'u. Sihamul layli la tukhti walakin laha amadun walil amadi inqida'u. Fayumsikuha idza ma sha'a rabbi wa yursiluha idza nafadha al-qada'u. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Faman ragiba bitahalli bi makarimil akhlaqi, duk wanda yake kwaɗayin yayi ado da kyawawan halaye, wa ragiba bitakhalli min masawi'il akhlaqi, yake kwaɗayin ya kakkaɓe kansa daga dukkan miyagun ɗabi'u, falyalja ila rabbih, to ya koma ya fake a wurin ubangijinsa, wal yarfa ilaihi akuffa dhara'a, ya riƙa ɗaga hannayensa sama, waɗannan tafukan yana ƙasƙantar da kanshi, yana ɗaga hannu sama, yana roƙon Allah liyarzuqahu husnal khuluq, yana roƙon Allah ya azurta shi kyawun hali, wa yasrifa anhu sayyi'ahu, ya kuma kawar masa da miyagun ɗabi'u, munanan halaye. Faddu'a'u mufidun fi hadha al-babi wa ghayrihi. Addu'a tana da tasiri, tana da amfani ƙwarai da gaske a wannan babin da ma sauran babuka da ba wannan ba. ولهذا كان النبي عليه الصلاة والسلام كثير الذراعة إلى ربه. Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance mai yawan kaskantar da kai da yi wa Allah maɗaukakin sarki magiya ne, yana roƙonsa. An gane jama'a, yas'aluhu an yarzuqahu husnal khuluq, yana roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya azurta shi kyawawan ɗabi'u, kuma Allah ya bashi ko. Wa kana yaqulu fi du'a al-istiftahi, a addu'arsa ta buɗe sallah, annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan yayi takbiratul ihram yakan ce: Allahumma hdini li ahsanil akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anni sayyi'aha, la yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Yakan ce: ya Allah, ka shiryar da ni zuwa ga mafiya kyawun ɗabi'u da halaye, ba mai iya shiryar da ni zuwa gare su in ba kai ba, kuma ka kawar mun da dukkan munanan ɗabi'u da miyagun halaye, ba mai iya kawar mani da waɗannan in ba kai ba. Hadisi ne al-Imam Muslim ya ruwaito shi, hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Wa kana min du'aihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na daga cikin addu'ar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance yana cewa: Allahumma jannibni munkaratil akhlaqi wal ahwa'i wal a'mali wal adwa'i. Yakan ce yana cewa: ya Allah, ka nesanta ni barin munanan ɗabi'u, munanan miyagun san zuciya, munanan miyagun ayyuka, munanan miyagun cututtuka da ciwurwuka. Ya Allah, duka waɗannan ka tsare ni barinsu. An gane? Wannan shi kuma hadisi na al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi, hadisin Ammu Ziyad ibn Alaqa, kuma ya ce ingantaccen hadisi ne, al-Imam zahabi ya masa muwafaka akan wannan. Wa kana yaqulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka nan dai cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi, ya Allah, ina neman ka tsare ni daga gazawa, wal kasal, da kasala, wal jubn, da tsoro irin na ragwantaka, wal haram, da mugun tsufa, wal bukhul, da rowa, wa a'udhu bika min azabil qabr, kuma ina roƙonka ka tsare ni daga azabar kabari, wa min fitnatil mahya wal mamat, ka tsare ni ka kare ni daga fitintinu na rayuwa da ma fitintinu na mutuwa. Shi kuma wannan hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito shi. Bayan an gyara aqida, in muna son mu gyara ɗabi'unmu, mu fara da gyaran aqida, sannan mu dage wurin yin addu'a da roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Idan dai kana ta yi, kana ta ƙwanƙwasa ƙofar Allah, kai kana ganin Allah ba zai buɗe ba? Eh, wallahi zai buɗe maka. Walazim babahu qara'an asahu sayaftahu babahu laka in qara'ta. Wanadi idza sajadta lahu i'tirafan bima nadahu Dhunnun ibn Matta. Wa akthir dhikrahu fil ardi da'ban litudhkara fis sama'i idza dhakarta. Allah ya taimake mu. Na uku, almujahada, ƙoƙari. Almujahadatu tanfa'u kathiran fi hadha albab. Ƙoƙari yana yin amfani sosai a wannan babin. Zalika anna al-khuluq al-hasana naw'un min al-hidayati yahsulu alayhi al-mar'u bil mujahada. Domin Kyakkyawan hali, kyakkyawar ɗabi'a wani nau'i ne na shiriya wanda mutum ke iya samun irinsa ta hanyar ƙoƙari. An gane jama'a? Bayan ka gyara aƙida, ka yawaita addu'a, sai kuma a fara practicing. Ko? Eh, a fara tamrin akai. Qala azza wa jal, Allah mai girma da buwaya ya ce, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Waɗanda suka jajirce suka yi ƙoƙari cikin al'amarinmu, duk abin da Allah ya saka ya ga ka riƙe wuta a kai, lanahdiyannahum subulana, wallahi za mu shiryar da su hanyoyinmu na kaiwa ga cikar burukansu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, kuma Allah Maɗaukakin sarki wallahi yana tare da masu kyautatawa. Duk abin da za ka yi dai ka kyautata, Allah ya dace da mu. Faman jahada nafsahu ala tahalli bil fada'il wa jahadaha ala takhalli min ar-radha'il hasala lahu khairun kathir. Wanda duk ya matsa wa kansa, yayi ƙoƙari matuƙa wurin ya ga yayi ado da kyawawan ɗabi'u, ya kuma matsa wa kansa, ya riƙe wuta sosai wurin ya ga ya rabu da dukkan miyagun ɗabi'u da halaye, yakan samu alkhairi mai tarin yawa. Wanda fa anhu sharrun mustatir, hakanan sharri mai tartsatsi ma yakan gushe ya kauce ya bashi wuri. Fal akhlaqu kama marra, su ɗabi'u kamar yadda bayani suka gabata a baya, minha ma huwa gariziyun fitri, akwai waɗanda su a haka Allah ya halicci bayi da waɗannan ɗabi'un, gariza kenan, an gane. Wa minha ma huwa iktisabi, akwai kuma wanda a nan duniya ake koyon su, ake neman su a same su. Ya'ti bidarabati wal mumarasa, irin wannan iktisabi din, to yawan ƙoƙari, gwadawa da maimaitawa da maimaitawa da maimaitawa da tunatar da kai akai da ɗora kai akai, wannan shi zai taimake ka akai. An gane? Kuma ita rayuwar duniya haka take. Allah yakan halicce ka ne a haife ka da wannan ɗabi'ar da garizar, cewa kai mutumin kirki. Sai dai yawan mu'amala da mutane da waɗanda kake gogayya da su yana yin tasiri wurin ka ɗabi'antu da wasu ɗabi'un da ba naka ba ne. To yau an yi, gobe an yi, jibi an yi, sai ka ga mutum ya ɗauka. An gane? Amma shi akan halicce shi ne zuciyarsa faratar, inda an barta a haka ba zai ƙarya ba, inda an barta a haka ba zai yi ha'inci ko ya ci amana ba, idan da an barta a haka babu wani abu mummuna da zai yi. To amma mafiya yawa a yau a rayuwa, waɗanda suka fi yawa aka fi mu'amala da su akasin haka ne, sai mutum ya riƙa tasirantuwa da wannan. An gane? To idan ko har ya tasirantu da miyagun, to yana son ya dawo asalinsa. Ka san dai ai tsalle ɗaya ke kai mutum rijiya ko? To in ya tashi fita fa, eh, sai yayi dubu bai fito ba. To in kai dubu ɗin baka fito ba, ka ƙara. Mujahada kenan. Wal mujahadatu la ta'ni an yujahida al mar'u nafsahu marratan aw marratayn aw aksar. Wannan ƙoƙarin ba wai ana cewa ne, baya nufin wai ka tirsasa kanka akan ka faɗi gaskiya, ko kai wani abu na tawalu'u, ko ka ɗauki haƙuri, ko ka zan mai yafiya, ko ka kawar da kai, ko ka zan mai kyauta, ka matsa wa kanka so ɗaya ko so biyu ko so uku ba. A'a, bal ta'ni an yujahida nafsahu hatta yamut. Abinda hakan yake nufi shine ka matsa wa kanka akan yin wannan ɗin har mutuwa. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Ka riƙe wuta wurin bautar Allah madaukakin sarki har sai yaqini ya zo maka, shine mutuwa. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, sai me? Hatta atana al-yaqin, har mutuwa ta zo mana. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
Ka bauta wa Ubangijinka har mutuwa. Abinda Allah yake nufi kenan, ba yadda wasu suka fassara ba. Wasu sun ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, wai ka bauta wa Ubangijinka har ka sai ka samu natsuwa da sakankancewar ka yardar da shi, daga nan sai ka dakata. Yaqini shine wusuli. Sai ka kai ka ji cewa yanzu kai ka kai ka samu matsayin da kake nema a wurin Allah. To in ka ci gaba da matsawa wurin bauta, daga nan kuma sai ka biyo Allah bashi. Haka suke cewa jama'a. To me ya haifar da wannan muguwar aƙida? Allah ya shiryar da mu. Abu na huɗu da zai taimaka mana wurin ɗabi'antuwa da halayyantuwa da halaye nagari, ɗabi'u kyawawa, akwai almuhasaba. Bibiyar kanka dikin-dikin, kana tambayar kanka, kana binciken kanka kai da kanka. An gane jama'a? Wa zalika bi naqdin nafsi idza irtakabat akhlaqan zamima. Ka riƙa zargin kanka, kana kushe kanka kai da kanka idan kaga ka aikata wasu ɗabi'u miyagu. Wa hamliha ala alla ta'uda ila tilka al-akhlaq marratan ukhra. Sannan kai ƙoƙarin ɗora kanka akan cewa lallai ba za ka sake komawa zuwa ga wannan aiki ko wannan mummunan hali ko ɗabi'a ba. Ma'a akhdhiha bi mabda'i thawabi idza ahsanat. Sannan ka ɗora ta akan tsari na idan ka kyautata kai kanka, ka kyautata wa kanka, kamar yadda in ka munana kai kanka ka ladabtar da kanka. An gane jama'a? Wa akhdhiha bi mabda'il iqabi idza tawanat wa qassarat. Sannan ka dora ta akan tsarin kai makanka ladabtarwa da uquba idza tawanat, idan kaga kana jinkiri, kana yin sanyi, kana yin rauni wurin aikata ayyukan alkhairi ko nisantar ayyukan sharri. Wa qassarat, idan kaga gazawa a tare da kai, to lallai ka ladabtar da kanka, kai wa kanka uquba kai da kanka, muhasaba ke. Fa idza ahsanat arahaha, idan ka kyautata kai da kanka, sai ka hutar da kanka, ka huta. An gane? Kaga yau duka an tun da gari ya waye har aka kai yammaci ba kai ƙarya ko ɗaya ba. An gane? Gashi an yi sallar isha, zaka koma gida sai ka sayi kaza, ka je ku ci da iyali. Wani buɗi ne ka ce eh, an samu buɗi yau, alhamdulillah ban yi ƙarya ba. An gane? Idan kuma ka wayi gari kaga kayi ƙarya, sai ka kwana kana sallan dare, ka ce gobe kuma azumi za a yi. An gane jama'a? Eh. Fa idza ahsanat arahaha wa ajammaha, idan ta kyautata sai a hutar da ita, sannan a alkinta ta. Wa arsalaha ala sajiyatiha, ya sake ta a yadda take. Bayan kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari, ai wani lokaci akan dan so a dan huta ko a dan yi raha ko sa'atan fasa'a, haka ne? To sai ai haka, shine arsalaha ala sajiyatiha ba'd alwaqti fil mubahi, na dan wani lokaci amma a abin da yake halas. An gane? A dan sarara din, a dan shakata din, a dan wataya din, amma a abin da yake halas. Wa idza asa'at wa qassarat akhadhaha bil hazmi wal jidd. Idan kaga cewa ka munana, ka gaza, ka kasa, to sai ka dora kanka akan dagiya da jajircewa da gaske kai abin da ya kamata. Wa haramaha min ba'd ma turid, ka hana wa kanka wasu daga cikin abubuwan da kai kake so. Ala annahu la yuhsinu al-mubalaghata, la yahsunu al-mubalaghatu fi muhasabati an-nafs. Baya kyautuwa ka wuce gona da iri wurin yi wa kanka irin wannan hisabin. An gane? Li'anna zalika qad yu'addi ila intiqadiha wa inkimashiha, dan haka yana iya mayar da ita kawai ta zama mai rauni kuma. An gane? Sai ka koma kai ka zama wani raunatacce laƙumamme, kamar yadda muke ganin zakiru zakiru din. Sun matsa wa kansu ne wurin muhasaba, ko ba haka ba ne jama'a? Shikenan sai ka ga mutum ya koma yana yawo da carbi a wuya, ya koma ya zama wani haka haka kamar sahuhu sahuhu haka. To baya bacci kullum, an ba shi wuridi sai yayi. Ya ake bani labari wani cikin ƴan uwa da mu muna kallon shi ana tare, wai abubuwa sun ja baya, sai je wurin wani malami ya ce shi wallahi abubuwan ne dai na kasuwa sai a hankali. An gane? To Allah ya sa malamin na Allah ne, duk da ana ganin shi a ɗaya ɓangaren. Shi ya je ne irin a yi mishi addu'an nan ko a yi wani abu ya ɗan ɗauki abin sadaka ya bayar. Sai malam ya ce ni ko nike da maganin da zan baka. Je ake gaya mun wannan. Ce to malam. Sai ce ka je kai istighfari, astaghfirullah astaghfirullah, kullum kai istighfari kafa 10,000. Kafa 10,000. Yana fitowa ya ce kai, kafa 10,000 lafiya? Sai wanda suka je tare da shi ya ce to ni ka sahale mun, kai an sahale maka, ni ka sahale mun. Wani ne wanda ya saba irin wannan harkar, wai kaji wai istighfarin ma an ba wannan, wannan ba zai yi ba sai wannan ya sahale mai. Wani irin addini ne wannan? Eh, sai ni ka sahale mun. To kar kai wa kanka irin haka. Idan kai wa kanka irin haka to masalih ɗinka ma na rayuwa shakhsiya sai ya zan babu su. Kai dai kawai ibtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik inna Allaha la yuhibbu ko wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Haka Allah madaukakin sarki ya gaya mana a kissar Qarun. Malami cewa yake cewa qala ibn al-Muqaffa li yahsun ta'ahuduka nafsaka bima takunu bihi lil khairi ahlan. Abin da yake kyautatuwa gare ka kullum ka riƙa dora kanka akai ya zam kullum a haka kake, to ka riƙa dora kanka ne zuwa ga abin da za ta zama ta cancanci ta aikata aikin alkhairi, ba wanda zai mayar da kanka ka zama yanzu aikin alkhairin ma baka iya yi ba. An gane jama'a? Fa innaka in fa'alta dhalika ataka alkhairu yatlubuk. In kai haka sai alherin ya riƙa zuwa yana neman ka. Kama yatlubul ma'u as-saila, kamar yadda ruwa ke zuwa yana neman hanyar wucewa. An gane? Idan yayi ta bin nan, yayi ta bin nan, kun san inda za shi? Yana neman babbar hanya ne inda zai gangara a tafi tare. Ba haka nan alkhairi zai riƙa neman ka. Kama yatlubul ma'u saila ila al-hadura, kamar yadda ruwa yake gudana, yake gudana, yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana neman almakan almunhadir. Almakan almunhadir shine me? Shine me? Kwari. An gane? Kwari. Idan ya je ya samu kwari sai me? Sai taru a nan wurin. Abu na biyar, at-tafkiru fil athari al-mutarattibati ala husni al-khuluq. Mu riƙa yin tunani akan irin roman da ake girba sakamakon ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u wanda mun ji su a baya ko? Fa inna ma'rifata samaratil ashiya'i wastihdara husni awaqibiha min akbari dawa'i ila fi'liha wa tamathuliha was-sa'i ilaiha.
Malam ya ce sanin irin daɗi da amfanin da za a samu, gajiyar da za a ci, da kuma yawan halarto da sakamakon abin da za a samu na kyakkyawan al'amari akan abin da kake yi, yana cikin mafi girman abin da yake sa ka kai aikin, ka kuma riƙa aikatuwa da aikin, ka kuma riƙa yin ƙoƙari wurin ka ga ka kiyaye aikin, ka yi shi a koda yaushe. An gane? Yanzu aiki da muke zuwa, daɗi muke ji? Eh? Daɗi ake ji? Me yasa ake jajircewa sai an je? Eh? Akwai albashi. An gane? In ka ga wahala da wuyar aikin, sai ka tuna kuma akwai albashi a ƙarshen wata. Ana ya ce yau 25. A 24 ne. Kaga mu da yake ma'aikatan gwamnati ne, mun fi shi riƙe lissafin. Eh? Allah ya datar da mu. To irin wannan yana taimakawa matuƙar gaya. Matuƙa gaya. Malam ya ce fa kullama tasa'abatin nafsu fa zakkirha tilkal athar. Duk lokacin da ranka ya ji wahalar aiki, yake ganin abin fa yana da wuya, to kullum ka riƙa tunawa kanka irin gajiyar da za a samu, moriyar da za a ci daga baya. Wa ma tajni bis sabri min jamili thimar, wa ma tujna bis sabri min jamili thimar. Wa ma tajni, da kuma irin kyawawan sakamako da zaka girba a sakamakon haƙuri da juriya akan aikin, ko kuma da irin kyawawan abin da za a girba a sakamakon jajircewa da yin aikin. Fa innaha hina idhin talin, daga nan wurin sai kaga rai tayi taushi, rai yayi taushi, an ci gaba daga inda aka tsaya. Wa tanqadu ta'iatan munshariha, sai kaga tana bi ta'iatan cikin karsashi, munshariha da sakewa. Fa innal mar'a idza ragiba fi makarimil akhlaq, shi mutum idan yana kwaɗayin ya ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u, wa adraka annaha aula maktasabathu nufus, ya gane cewa wannan shine mafi kyawun abin da rayuka za su iya nema su samu na aiki, wa ajalla ganimatin ganima hal muwaffaqun, kuma ganima mafi girma kenan da datattu suke iya samu, sahula alaihi nailuha waqtisabuha, samun wannan ɗin sai ya zama ya sauƙaƙa zuwa gare shi. An gane? Na shida, annazaru fi awaqibi su'il khuluq, mutum ya riƙa kuma kallon irin mugun sakamakon da zai girba a sakamakon ɗabi'antuwa da miyagun ɗabi'u da halaye. Su ma mun ji su ko a baya. Wa zalika bi ta'ammuli ma yajlibuhu su'ul khuluqi min al-asaf ad-da'im. Mutum ya riƙa tsayawa yana yin tunani akan irin abin da mugun hali yake jawo masa na damuwa wanda baya yankewa, wal hammil mulazim, da kuncin rayuwa wacce bata rabuwa da kai, wal hasrati wan nadama, da kaico da dana sani da cizon yatsa, wal baghdati fi qulubil khalqi, da kuma ƙiyayya da za a sa a cikin zukatan mutane zuwa gare ka. An gane? Fadhalika yad'u al-mar'a ila an yuqsira an masawi'il akhlaq, waɗannan za su iya jawo mutum ya taƙaita irin halayensa munana da yake ɗabi'antuwa da su, wa yanba'isa ila mahasiniha, sannan ya zabura yaga cewa ya ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u, halaye na gari. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yau karatun ba zai tsawo ba, a nan zan dakata insha Allah. Abin da na karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wanda muka ji na aiki, Allah ya taimake mu yi aiki da shi. Wanda muka ji na hani, Allah ya taimake mu mu hannu mu bar su. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.